والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul fajri. Suratul fajri ita ce sura ta 89 a cikin jerin surorin Alqur'ani idan ka faro kirge daga sama. Kuma sura ce wadda take Makkiya, kamar yadda ita ma suratul ghashiya sura ce Makkiya. Ayoyinta tana kunshe da ayoyi 30 cif. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar wajen fahimtar ayoyinta daidai tare da yin aiki da abin da suke kira zuwa gare shi. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر.
Bayan bismillah Ubangiji ce wal fajr, ina rantsuwa da alfijir, wato haske da yake ketowa bayan shuɗewar dare kafin fitowar rana, hasken da yake fitowa daga gabas, wanda shine babbar alama ta cewa lokacin sallar asubahi yayi. Game da masu azumi kuma lokacin sahur ya riga ya wuce, wannan hasken shine ake kira alfajir. Allah ce ina rantsuwa da alfajir. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da alfajir a nan gurin wato shine dukkan wani abu mai haske, sawa'un ya zanto alfajar ko ya zanto rana ko ya zanto wata. Amma dai zance mafi inganci alfajar dai shine fajari din da muka saba gani a lokacin asubahi. Wa layalin ashir, ina rantsuwa da darare guda 10. To wani kuma su ne kwanaki 10 farko na Zulhijja, tun daga ranar 1 ga wata zuwa ranar 10 ga wata, domin kwanaki ne masu matuƙar kima. A cikinsu akwai ranar Arfa, wanda azuminta ga wanda bai je aikin hajji ba mustahabbi ne, amma gashi mustahabbi amma yana kankare zunubin shekara 2. Sannan a ciki kuma akwai ranar Idi wadda ake aiwatar da manyan ibadoji a ciki, ga zikirin Allah, ga sallar Idi din, sannan ga layya ga mazaunin gida. Amma ga wanda ya je aikin haji, a rannan ne zai yi jifa na jamratul Aqaba, a rannan zai yi aski, a rannan zai yanka hadaya idan yana aikin haji na kirani ko kuma tamattu'i, kuma a rannan zai je ya tsawaful ifada. Kaga babbar rana ce. Wato kaga a cikin jerin kwanaki 10 farko na Zulhijja ne waɗannan yini masu kima suke a ciki. Kuma hadisi ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki waɗanda aikin alkhairi yake zantowa abin so a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi da mutum zai dan yada kalmar Allah? Sai manzon Allah ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi malihi wa nafsihi thumma lam yarji min zalika bi shay. Ko da jihadi bai kai ladan wani aiki na gari da ka samu wanzar da shi cikin kwanaki 10 farko na Zulhijja ba. Sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai gida ba, dukiyar ta kare wajen jihadi sannan kuma ya shahada. To shi kaɗai ne ya gabatar da wani aiki da ya fi ka kai da kai wani aikin alkhairi cikin kwanaki 10 farko na Zulhijja. Duba da wannan kima ta waɗannan kwanakin, sai waɗansu malamai suka fassara layalin ashir cewa kwanaki 10 farko Zulhijja. An gane ko? Waɗansu malaman tafsirin kuma suka fassara layalin ashir cewa kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan su ne ake nufi da walayalin ashir. Ina rantsuwa da darare guda 10, wato na ƙarshen Ramadan kenan, domin a cikin su ne Lailatul Qadr take, wanda Lailatul Qadr kuma khairun min alf shahr, ta fi dare, ta fi watanni 1000 falala. To kaga wuri ne wanda yake mai matuƙar, a lokaci ne mai matuƙar matsayi. To waɗannan su ne fassarar da malamai suke, waɗansu ma sun fassara su da kwanaki 10 farko na cikin watan Ramadan. To amma dai galibin fassara da malamai suka fi faɗa wato kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Waɗansu ma sun fassara su da kwanaki 10 farko na Al-Muharram, domin a cikinsu akwai azumin Tasu'a, akwai azumin Ashura. Amma dai galibin zantuka sukan tsaya ne akan kwanaki 10 farko na Zulhijja. To amma idan mutum ya kalli zubin larabcin, a gaskiya za su fi dacewa a fassara su da kwanaki 10 ƙarshe na Ramadana, domin kwanaki 10 farko na Zulhijja falalar ta shafi yini ne, bata shafi dare ba.
Kwanaki goman ƙarshe na watan Ramadan falalan ta shafi dare ne, bata shafi yini ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim ke faɗa cikin Zadul Ma'ad, an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce ma wanne ya fi falala, kwanaki goman farko na Zulhijja ko kwanaki goman ƙarshe na Ramadan? Sai Ibn Taymiyyah ya ce idan mun kalli darare, goman ƙarshe na Ramadan sun fi falala, domin a cikin su akwai Lailatul Qadr kenan, wanda Allah ya sa mata dare mai albarka. Idan mun kalli yini, hudowar rana zuwa faduwarta, ya ce to kwanaki goma farko na Zulhijja sun fi, domin a cikin su akwai yawmu Arfa, akwai yawmun nahari. To kaga can gudun farkon Zulhijja ana lura da fadlul ayyam, ƙarshen Ramadan ana lura da me? Fadlul layali. To a nan gurin kuma ya ce Allah ya ce wa layalin ashar, bai ce wa ayyamil ashar ba. Ina fatan kun fahimta. Duk da cewa wannan zancen ba shine fa galibin masu tafsiri suka rinjayar ba, amma tun da dai sun faɗi wancan, sun faɗi wancan, ni a nazari na, a iyakacin abin da nake gani, wannan ya fi dacewa da goman ƙarshe na Ramadan. An gane ko? Domin a cikin Lailatul Qadr take, wanda Allah ce khairun min alf shahr. Wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr. Allah ce ina rantsuwa da ash-shaf'u, ina rantsuwa da al-watr. Wajen al-watru akwai kira'a guda biyu, ko ka ce al-witru da yawa wawun kasra, ko ka ce al-watru da yawa wawun din fataha. Kowace kira'a ce sabita mutawatira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To a nan ma wajen fassara waɗannan kalmomi guda biyu da ashafu da alwatar, malamai sun yi saɓani. Waɗansu malamai suka fassara ashafu da alwatru da cewa sallah ake nufi, sai dai ashafu dukkan sallah wadda rakawo'inta ba mara a ciki, kamar sallah asuba daidai wa daida ne, lambobi ne wanda ka iya raba su, kamar sallan azhar da la'asar da isha lambobi ne wanda duk zaka iya raba su. To alwitru kenan sai zanto sallan magariba, domin ita ba ta rabuwa daidai, domin rakawo'inta nawa ne? Mara ne, uku ne. Suka ce ashaf dukkan sallah wadda ake iya ƙirga rakawo'inta daidai, Allah na rantsuwa da ita. Wal watr dukkan sallah wadda rakawo'inta mara ne, Allah na rantsuwa da ita. Kaga sallan magariba kenan. Ina fatan kun fahimta. Waɗansu malaman kuma suka fassara ashaf wato ainihin dukkan halittu na duniya, alwatar kuma shi Allah din shi kadai. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah witrun yuhibbul witra, Ubangiji ta'ala wutri ne, ma'ana tilo ne, shi kadai ke ba da abokin tarayya. Amma halittun duk da ba Allah ba ko shafa'i ne. Kowace halitta tana da yan uwanta, sama tana da kishiyanta, ita ce kasa, baki na da kishiyansa shine fari. Sannan kuma dukkan su ma Allah ce wa min kulli shay'in
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Subhanallazi khalaqal azwaja.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, dukkan halitta Allah ce mun halitta jinsi biyu. Kaga dukkan halitta shafa'i ne kenan. La'allakum tadhakkarun. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha, sarki tabbata ga ubangijin da ya halitta al azwaj, ma'ana nau'i biyu cikin halitta, mace da namiji, kullaha cikin dukkan halitta, mimma tumbitul ardu, daga abin da kasa ke tsiraswa na ciyayi da bishiyoyi, wa min anfusihim, da kuma su mutane, wa mimma la ya'lamun, da kuma ma abin da mutane ba su sani ba na jinsin halitta daban-daban, halittun ruwa, halittun fako, waɗanda aka sani da waɗanda kila sai nan gaba ma bincike zai kai gare su. Dukkan su dai shafa'i ne su, domin kowanne akwai mace akwai namiji, amma Allah kuma shine wuturi shi kadai. Da haka kenan wa shafa'i yana rantsuwa da dukkan halittu, wal wutr kuma Allah ya ce ina rantsuwa da kaina, dai shine wuturi din kenan. Idan ka fassara da wancan yayi, idan ka fassara da wannan tayi, domin kowace fassara tana da madogararta idan muka bi waɗansu nusus na shari'a. Wa shafa'i wal watr, sai Allah ce wal laili idza yasr, ina kuma rantsuwa da dare lokacin da ya tafi. Idza yasr shine ce iz adbar ko idza as as a wani wurin, lokacin da dare din ke wucewa ina rantsuwa da shi, shine wal laili idza yasr. Hal fi zalika qasamul lidhi Hijr, hal fi zalika, lalle a cikin haka din qasamun akwai rantsuwa lidhi Hijr ga ma'abucin hankali. Hal a nan gurin ba wai harful istifham ba ne ba, wato tana tufidu tahqiq kenan, tana tabbatar da at-tahqiq. Lalle a cikin wannan rantsuwa da Allah yayi akwai rantsuwa ga ma'abucin hankali. Ma'abucin hankali ya san Ubangiji ta Allah ba zai rantse haka kawai ba domin tabbatar da wani abu ba. To a nan ina jawabul qasami?
Abin da ke kira jawabul qasami shine dalilin da aka yi rantsuwa domin shi, wanda mun faɗa cikin lokacin da muka fassara suratul nazi'at cewa jawabul qasami wani lokacin yakan zanto mazkur, za a ambace shi, wani lokaci kuma yakan zanto mahzuf, amma shafe shi ba tare da an ambace shi ba shi yafi ambatar sa yawa a cikin Alkur'ani mai girma. To kuma dalilin ɓoye shi shine dan mutum yayi amfani da tunaninsa da hankalinsa wajen gano shi. Wahalar da hankali, wahalar da na'urar tunani wajen kalato wani abin da Allah ya ɓoye shi shine abin da ake kira at-ta'ammul ko at-tadabbur, wanda Allah ya saukar da Alqur'ani domin sa. Kitabun anzalnahu ilayka.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Afala tadabbarun alquran?
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Afala tadabbarun alquran?
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afalam yadabbaru alqawla?
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Ubangiji ce kitabun anzalnahu ilayka, littafi ne da muka saukar da shi gare ka, mubarakun, mai cike da albarka, liyadabbaru ayatihi, dan mutane su kula da ayoyin da ke cikin sa, su lura da umarni da hani da ke cikin sa, abin da ya bayyana da abin da ya boyi sai an yi amfani da tunani kafin a gano. Wala yatazakkara ulul albab, domin ma'abuta hankali kuma su ɗauki tunani, su ɗauki wa'azi a ciki. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Shin mutane ba za su sanya lura ba wajen ƙoƙarin gano ma'anonin Alqur'ani, ko akwai waɗansu makullai ne da aka sa a cikin zukata, a cikin hankula da tunani, da yadda mutane ba sa yin tunani din? Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Shin mutane ba za su sanya lura ba cikin ayoyin Alqur'ani? Inda a ce littafin nan daga wajen wani yake ba Allah ba, to da an samu cin karo da juna mai tarin yawa cikin ayoyinsa. Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum al-awwalin. Duk wannan suna magana akan tadabburi. To idan aka yi tadabburi a nan gurin, jawabul qasami dai mahzuf. Ta yaya ake kaddara shi? Sai malamai suke bayar da dama cewa idan kana son ka gano jawabul qasami, lura da abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba. Idan ka kalli surar yanzu, idan aka ce ba mu a jumlace suratul fajr me take karantarwa, in aka ce ka faɗi saƙo ɗaya ko biyu cikin muhimman saƙo da suratul fajr take ɗauke da su, in ka samu ɗaya ko biyu ko uku, to sai ka lura wanne ne mafi mahimmanci a ciki wanda sauran guda biyan sa iya zama reshe na shi, to sai ka mayar da wannan guda ɗayan shi ne abin da zaka iya kaddara a matsayin jawabul kasami a nan gurin. To inda a ce mun karanta tafsirin zuwa ƙarshe da sai in tambaye ku menene muhimmin sako da suratul fajr take bayarwa, kila ku bayar da ɗaya, biyu, uku. To sai mu kalla cikin ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanne ne wanda ya fi ƙarfi sauran sa iya zama reshen sa? To sai mu mayar da wannan wanda ya fi ƙarfi shine dalilin da yasa Allah ya rantsuwa a farkon sura. Ina ba za mu fahimta. Da haka ba zan faɗa muku shi yanzu ba, bari mu tafi zuwa ƙarshe sai in gani za ku iya yin tadabburi ko ba za ku iya tadabburi ba. Allah ya ce mi.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
Ubangiji ce alam tara kaifa fa'al rabbuka, shin baka da masanari yadda Ubangijinka ya aiwatar wato bi'ad dangane da adawa? Irama zatil imad. Irama wato badal ne ko atafu bayan na kalmar ad. Idan baka san adawa ba, su ne dai iramawa, wato ɗaya ne daga cikin sunayen mashahuran mutane cikin kabilar, babban kaka a cikin kabilar, ko a ce masa ad ko a ce masa iram.
Ko kuma ce Ad shine babban kaka, Iram na bi masa. Shi yasa wani lokacin sai a jingina kabilar zuwa ga shi na saman, wato Ad kenan, wani lokacin a jingina ta zuwa ga mai bi masa wajen shuhura, shine Iram kenan. Ina fatan kun fahimta. A alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, ba ku ga yadda Ubangijinka ya aikata ba dangane da Adawa. Irama zatil imad, su ne kabilan Iramawa, zatil imad, ma'abuta wato ginshikai ko ma'abuta turaku. Lafazin imad jam'i ne na amud. Wato su Larabawa suna kasa mutane dangane da wuraren zamansu zuwa ga kashi biyu ko zuwa uku. Mafi shahara daga cikin kasusuwa guda biyu. Mutane na farko ashabul manazil, masu gidaje kamar yan binni kenan, wanda su gidaje ne da su, sun yi gida na dindindin, wani gidan shekara 10, wani 20, wani 30, wani ya baka. Mutane na biyu ashabul imad ko zawul imad, wato waɗanda kullum suna tafiya ne tanti suke yi da bukka. Kullum ka gansu akan raƙumansu ko jakansu, ga manya-manyan sanduna ko katakwaye, ga kuma katon yadi ko wani tamfol ko wata leda, wanda idan sun yada zango kafin su wuce sai su kakkafa wannan gofar, sai su ɗora mai, sai su ɗora wannan wato ainihin abin da za su yi bukka da shi ko rumfa ko tent da shi. Ko da yanzu a cikin Fulani ko wanda haka suke, irin bararo din wanda ba sa zama wuri guda, daga nan sai can, daga nan sai can, daga nan sai can. To suna ake kira zatul imad. Idan mun fassara imad a matsayin waɗannan sanduna din waɗanda ake yin bukka da su, waɗansu kuma na fassara wannan imad da cewa su ne wato ginshikai irin filas da ake na gini. Idan za a yi gini wanda yake ɗakin wanda ake cewa mahadika rushe, ba ana yin manya-manyan ginshikai ba wanda za a ɗora gini a kai. To su Adawa tun da majiya ƙarfi ne sun yi gini irin wannan wanda ya shahara, sun kakkafa masana'antu, sun yi menene, sun yi menene, sun yi menene. Waɗansu malaman tafsiri sun ribaci wannan kalmar imad din wajen kawo Isra'iliyat, amma ban ambace su ba dan Isra'iliyat ba su da asali cikin addini kuma ba su da tabbas. Ko da Ibn Khaldun cikin littafin tarihi yayi musu raddi, yayi kaca kaca cewa ai wannan Iram din wani mutum ne da ya je gina wani mashahurin gari wanda sai da ya shekara 300 yana ginin sa. Kaji ginin garin kenan. To shi shekaransa nawa? Yace ai shi kansa mutumin ya yi shekaru wajen 650 a duniya. Wai ya ji labarin aljanna ne sai ya ce wa mutane ku rabu da wannan aljanna ta Ubangiji, bari in jina muku ta aljanna a gidan duniya. Sai je can cikin wata sahara tsakanin Adan da Hadramaut a ƙasar Yaman, ya zaɓi wani katon fili ya yi ta gini har tsawon shekaru 300, ba abin da babu na alatu a ciki. To su ne Allah ke magana su a nan gurin Iramawa zatul imad. Amma da na ce muku Isra'iliyat ne, ma anzalallahu biha min sultan. Allati lam yukhlaq mislaha fil bilad. Allati su kabilar Samudu ita ce kabilar da lam yukhlaq mislaha, ba a halicci kwatankwacin ta fil biladi a gidan duniya. Adawa ka nake son ce, kabilar Adawa su ne waɗanda ba a halicci kwatankwacin su ba a gidan duniya wajen ƙarfin jiki, wato ainihin da Allah madaukakin sarki ya ba su. Da haka ne ma a cikin suratul Fussilat ya bayanin ƙarfin nasu, ya ce me?
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighayri alhaq. Adawa kam sun yi girman kai a cikin ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, har suka rinka cewa man ashaddu minna quwwa, wani ne yafi mu ƙarfi, waye yafi mu ƙarfi? Sai Allah ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, ba sa ganin cewa ubangijin da ya halicce su yafi su ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun, suka kasance suna musu da ayoyin mu. Wato kaga a nan gurin hikaya ne dangane da ƙarfin da Allah madaukakin sarki ya ba su, amma ba su gagari Ubangiji ba. Ubangiji dan mara sai Ubangiji halaka su kamar yadda duk mun karanta wannan a baya. To su ne allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad, waɗanda ba a halicci kwatankwacin su ba wajen girma a cikin garurukan duniya gaba ɗaya. Kaga duk wanda zai zo yanzu in ma yayi da'awar ƙarfi bai kai Adawa ƙarfi ba, amma Allah ya halakar da su. To ballantana Rashawa, ballantana Amerikawa ko Ingilawa ko Faransawa, ba wani mutum wanda zai gagari Ubangiji. Kawai sai dai Allah ya wa mutum jinkiri ne. Dan waɗancan Allah ya nassanta allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Sai kuma ya kawo waɗansu masu ƙarfin na biyu, wa samudal ladzina jabu sakhara bil wad. Ga kuma Samudawa. Kai daga nan an ce Samudawa ka san ba yara ba ne. Sunan kawai a ce Bani Samudu, Ai ba wasa a ciki. Allazina jabu sakra, waɗanda suka huhu da duwatsu, bilwad a wadi, wato wadi shine dukkan fallalle da ke tsakanin dutse da dutse. Ma'ana su idan sun zo a madadin ma a dako bulo da bulo a yi gini, a nemo birkila, a nemo wani injiniya waye, duwatsun za a je a rinka sassaka su kawai, a bubbula su kawai, a yi gidaje da dakuna a ciki a fitar kawai, shikenan an gane. Jabu sakar bil wadi. Kaga waɗansu masu ƙarfin tsayar su kuma na biyu, duk da cewa su ba su kai adawa ba. Sai na uku, wa fir'auna zil autad, da kuma fir'auna ma'abuta turaku. Malamai na fassara turakunsu da cewa wato ainihin turke turke da ya rinka yi na dukkan wanda ya kangare masa ko ya masa tawaye ya kama shi a ɗaure a masa hukuma. Waɗansu malaman suna fassara a'a, yan fada da yake da shi da fadawa da barori su ne al'autad din, tunda dukkan mai mulki mulkin sa na kammala ne gurgudan yawan sojojinsa ko yawan mabiya ko yawan yan fada ɗinsa da ƙarfinsa da shahararsu, shine wa fir'auna zal autad. To duka waɗannan mutane, su adawa da su samudawa da fir'auna, su ne Allah ya siffanta ce allazina tagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa a cikin garuruka, suka yi girman kai, suka giyar mulki ta ɗebe su, suka faɗa abin da suka ga dama, suka kashe na kashewa, suka raya na rayawa, suka ɗaure na ɗaurewa, suka yi duk fasadin da suka ga damar yi. Tagaw fil bilad fa aktsaru fiha al fasad, suka yawaita fasadi a ban kasa, ko kaɗan ba su rusuna wa Allah, ba su kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki ba. To da suka yi wannan fasadin, suka yi ɗagawa, me ya faru?
فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد.
Fasabba alaihim rabbuka sawta azab, sai Ubangiji madaukakin sarki ya malalo musu. Dan idan an ce sabba, wato abin da kawwa ka kifo da shi gaba ɗaya. Azabar ba a yi jinkiri ɓoye da kadan kadan ba, yadda Allah ke cewa inna sababun alma'a sabba, kaga zubowa kenan, wato kenan fasabba alaihim rabbuka, sai Ubangijinka ya malalo musu sauta azab, bulaliya ta azaba, domin saut bulala kenan, azab kuma azaba kenan, sauta azab. Sai malamai suka ce a in dai azaba ta kai azaba, ai bai kamata a ambace ta da bulala ba, domin a cikin bulala babu kisa, ko ba haka ba? Da waya ce an yi wa mutum bulala ya mutu. Dai idan ka an ce an mauje mutum da bulala ne ko da kulki, amma idan ka an ce an tsatsala wa mutum da menene? To da maujewa da tsatsalawa wanne yafi sauƙi? Tsatsalawa ne yafi sauƙi, dan ba wahala a ciki. Suka ce to menene hikimar Ubangiji ce fasabba alaihim rabbuka sawta azab? Suka ce ana akwai hikima guda biyu. Na farko, wato azabar ta zanto ta maimaitu a kansu, don bulala ta yake yiwa kai ta caɗawa mutum haka. To a nan gurin ba kamanta azabar da zafin bulala ɗin ake ba, a'a, kamanta azabar da yadda duka da bulala ke maimaituwa, haka ita ma azabar ta zama mai maimaituwa a kansu. Ɗaya kenan. Balaga ta biyu, suka ce azabar da za a yi musu duk wahalar ta a nan, tunda ta duniya ce, kamar bulala take yin an kwatanta ta da ta lahira. Da haka bata kai matsayin a ambace ta babbar azaba ba, duk da gashi ko sun sha wahala ce, duk da cewa waɗansu tsawa ɗaya mala'ika ya kowa ya mutu, duk da cewa waɗansu an dammara su ne gaba ɗaya su dammir kullu shay'in bi amri rabbiha, amma dukkan su sunanta me? Sauta azab, in an kwatanta ta da azabar lahira, domin yar kankanuwa ce wanda take jiran su a lahira ta fi wannan girma. Kaga lalle a cikin Alqur'ani akwai balaga, kowace kalma ka gani ta dace da yadda aka dora ta. Fa sabba alaihim rabbuka sauta azab. To kar ka ɗauka abin ya faru ya ƙare a tarihi, an halakar da samudawa, adawa, fir'auna, shikenan ya riga ya wuce. Mu karanta labarin mu ji tarihi, dan Allah ya nuna mana su ake mu ɗauki izina. Sai ce inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka na nan a madakata yana jiran duk wanda zai kafirce a yau, duk wanda zai fasadi a yau, duk wanda zai dagawa a yau. Inna rabbaka labil mirsad. Ga filin nan ga mai doki. Kar ka ɗauka an kosar da yunwa ka ta labari, ka ji an halakar da adawa shikenan ta faru ta kare kurin kus ta wuce. A'a, inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin ka nan yana dakon kowane kafiri. In kaga bai kama shi da azaba ba, hikimarsa ce ta ga ya dace ya jinkirta masa, amma ba dan ya gagari Allah subhanahu wataala ba. Sai Allah ce
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Wannan ayoyi guda biyu saƙon da suke isarwa shine bayar da dukiya ko ni'ima ga mutum a nan gidan duniya ba wai Allah yana so ya karrama shi ba ne ba, hana shi ba kuma Allah yana son ya wulaƙanta shi ba ne ba. Domin a ma'auni irin namu na ɗan adam, duk wanda muka ga da ilimi da dukiya da motoci da raƙuma da waye da waye da waye, sai mu ce cap da wani ya more, sai mu ɗauka wannan alama ce ta Allah yana son shi. Dole mu gani cikin fatara, ga riga da maho, ga kullum wato yana wajen mai makaneza, mashin ɗinsa ya yi faci, yana tafiya ana ruwa, fulogi ya ja bakin mai ya tsaya yana bushewa, ruwa na dukansa, sai mu ɗauka wa Allah ya wulaƙanta shi kenan. Duk wanda muka da gidaje da yawa sai mu ɗauka Allah ya karrama shi. Wanda yake gidan haya suna wasan ɓuya shi da mai gidan hayar kuma sai mu ɗauka Allah ya wulaƙanta shi. To wannan ma'auni irin namu shine Ubangiji ke so ke yi mana raddi, ba haka ba ne ba. Bayarwa da yake yi jarrabawa ce, hanawa da yake ita ma jarrabawa ce. Cin jarrabawa dangane da bayarwa godiya, cin jarrabawa dangane da hanawa haƙuri. Duk wanda ya haƙuri da aka hana shi ya ci jarrabawa, duk wanda ya godiya da aka bashi ya ci jarrabawa. Ma'ana makasudin abin da al-ibtila ne. Shi na Allah ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu, amma shi dan adam idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu, ya karrama shi da wani abu a nan gidan duniya, wa na'amahu, ya ni'imta shi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ka ce Ubangiji na ya karrama ni, Ubangiji ya mun karamci, ga gida, ga mota, ga 'ya'ya, ga sarauta, ga cin zaɓe, ga wacece, kowa haka ke faɗa, Ubangiji ya mun ni'ima. Wa amma idza mabtalahu, amma idan Ubangiji ya jarrabe shi, fa qadara alaihi rizqahu, a wata kira'a fa qaddara alaihi rizqahu, ko ka ce kadara ko ka ce kaddara, duk ma'anarsa ɗaya, ay dayyaka alaihi rizqahu, ya kuntata masa arzikinsa, ya zanto arzikin da aka bashi kaɗan ne. Fa yaqulu rabbi, sai ka jina cewa Ubangiji na kam ahanan, ya wulakantar da ni, ya tozalta ni. Sai ka ji mutum a gindin bishiya yana cewa kai mu dai duniya kan rakiya muka zo. Wannan munan ladabi tsakaninka da Ubangiji ne, wai ka ɗauka wai duniya rakiya ka zo. Wanda yake kwance gadon asibiti kwana 30 yana koma bai san inda yake ba fa. Shi kuma ya ce me kai ku ga ka da ranka da lafiyarka, kila kawai abin da kake so ka samu ne baka samu ba, amma Allah bai hana ka gaba ɗaya ba, kana da wani abu ka wani, amma sai ka ji na cewa kai ai duniyar nan dai ga ta nan dai kawai sauransu. Wato sai ɗauka Ubangiji ya tozalta shi kenan. Sai Ubangiji ta Allah ce kalla, ko alama ba haka ba ne.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Lafazin kalla yana da alaka da waɗancan ayoyi guda biyu, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu, da wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu. Tunanin da yake faruwa shine Allah ce kalla ba haka ba ne, kar ka ɗauka kyauta da zan maka da ni'ima da zan maka da baiwa da zan maka wannan karamci ne, kar ka ɗauka kuma hana ka da zan yi kuma wannan wulakanci ne. A'a, dukkanin su jarrabawa ne. Ubangiji ta'ala ya yi alƙawarin sai ya jarraba mu. Jarrabawa kuma iri biyu ce, ko jarrabawa mai kyau ko jarrabawa mara kyau. Sai Allah ya ce kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraba ku bil khairi da alkhairi, kamar mulki, kamar kuɗi, kamar haɓakan arziki, wa sharri, muna jarraban ku kuma da sharri, kamar rashin lafiya, kamar talauci, kamar wahala, kamar hasara, kamar tasgaro, dukan waɗannan sharri ne. Fitnatan jarraba ce daga gare mu, inji Allah. Wa ilaina turja'un, kuma zuwa gare mu za ku koma. Kuma manzo Allah yake cewa Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Kai mamakin al'amarin mu'mini, gaba ɗaya al'amarin sa alkhairi ne. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la. Idan wani abu na farin ciki ya samu mummuni, ya samu kuɗi, ya samu sarauta, ya samu mukami, sai ya godiya ga Allah, sai wannan din ta zama masa alkhairi. Wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Idan wani mummunan abu mara kyau ya samu mummuni, sai ya haƙuri, sai a sakamakon hakurin nan sai ya samu lada da ɗaukaka a wurin Ubangiji ta'ala. Ashe kenan kada mu ɗauka cewa karamci ne ko menene, a mu ɗauka jarraba ce daga wajen Allah. Idan mai kyau ce sai mu yi godiya, idan mara kyau ce sai mu yi haƙuri. Shine ma'ana kalla, abin da kuke tunani ba haka ba ne ba. Bal la tukrimuna al-yatim, bari dai yana daga cikin halayyar ku ko mutane, la tukrimuna al-yatim, ba kwa karrama wanda yake maraya. Karrama maraya kuma shine kare masa haƙƙinsa, kar ka zalunce shi. Karrama maraya shine tallafa ma rayuwarsa, abincinsa, suturarsa, wurin kwanansa da kuma iliminsa, gwargwadon ikonka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da aka karɓo daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, yake cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, ni da mai kula da maraya, mai ɗaukan nauyin maraya, kamar waɗannan 'yan yatsun ne a cikin aljanna. Sai ya nuna ɗan yatsun tsakiya da manuniya, amma sai ya raba tsakaninsu. Ma'ana irin yadda wannan yatsu suka haɗu a tafin hannu guda, to haka ne da mai rainon maraya za mu haɗu a cikin aljanna guda. To amma da ya raba yatsun da juna, kar ka ɗauka inda annabin yake nan kake, sai ya nuna inda ɗan yatsa na tsakiya yake daban da inda manuniya take. To inda annabi yake cikin aljanna kai ma daban da kai inda kake, dan matsayinsa daban kuma kana ka daban. Ya ishe ka ka shiga aljanna, wannan babbar karamci ne. Amma ka samu matsayin annabi, wane kai? An gane ko? Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. La tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin, ko ba ka kwadaitar da junanku wajen ciyar da miskini. Miskini shine mabukaci wanda baya da shi, ya kamata ku rinka ciyar da miskinai waɗanda suke cikin buƙata. Sannan wata akuluna turasa aklan lamma, a ɗabi'ar ku ko mutane sai wanda Allah ya tsira su, wata akuluna turasa, kukan cinye dukiyar maraya ne akalan lamma, cinyewa na gaba ɗaya. Wannan ana magana da wanda Alkur'ani ya sauka a zamanin su, dan wannan halayya ta shahara a tsakankanin su. Saboda cinye dukiyar maraya ne ma yasa maza ne suke cin gado, amma mata ba sa cin gado idan uba ya mutu ya bari ko ƴan uwa sun mutu sun bari. Kuma a cikin maza manyan ƴaƴa ne ke wawushe gado, amma ƙanana ba sa cin gado. Wannan shine kundin tsarin mulki na jahiliya wanda Alqur'ani ya zo ya rushe shi gaba ɗaya. Yace lirrijali nasibin mimma tarakal walidani.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
A nan gurin sai aya ta tabbatar da cewa mazaje suna da rabo na gado cikin abin da iyayensu suka mutu suka bari ko dangi makusanta suka mutu suka bari. Haka ‘ya'ya mata da ‘yan uwa mata suna da rabo na gado cikin abin da iyaye suka mutu suka bari ko dangi makusanta suka mutu suka bari. Mimma qalla minhu aw ƙasar, kaɗan ne ko da yawa. Kaga a nan gurin wato ana kalubalantar waccan al'ada ta jahiliya ta manyan 'ya'ya su cinye gado su ƙyale kanana, ko mazaje su cinye su hana mata. Qur'ani bai yarda da ita ba, hadisan manzon Allah ba su yarda da ita ba. A nan gurin an hikaito maganar dan inkarinta, shine wa ta'kulun turasa akalan lamba. Wannan ita ce mummunar ɗabi'ar ku, cinye wato gado cinyewa ta gaba ɗaya. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, sannan kuna son dukiya so mai tarin yawa. Wannan ke sa kuke ƙoƙarin tara ta ko da ta hanyar da ba shari'a bace ba, ta hanyar sata, ta hanyar fashi, ta hanyar sane, ta hanyar handama da babakere, ta hanyar kwangiloli na ƙarya, ta hanyar wawura. Kuke son ku tara dukiya ta kowace irin hanya, algushu, duk waɗannan hanyoyi ne wanda ba su dace ba. Sai Allah ya mai.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Ubangiji ta'ala ce kalla, ku saurara ku ji, iza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka nike kasa matuƙar nikewa, wato ranar tashin kiyama kenan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, kuma a lokacin da Ubangijinka ya zo tare da mala'iku sahu sahu, dakkan dakka ana nufin dakkan ba da dakkin, saffan saffa ana nufin saffan ba da saffin. Ka iya cewa fatahatul abwaba baban baban, wato na buɗe kofofi ƙofa bayan ƙofa. Qara'atul kitaba baban baban wa qara'atul baba faslan faslan, na karanta babi fasali bayan fasali, ko ba haka ba? To haka dakkan dakka, yani dakkan ba da dakkin, nikewa bayan nikewa. Mala'iku za su zo sahu bayan sahu a ranar tashin kiyama kenan. Ja'a fi'ili madi ne, kamar ana nufin ya zo, amma an kawo fi'ili madi ana nufin zai zo. Ubangiji zai zo a ranar tashin kiyama tare da mala'iku sahu sahu, shine waja'a rabbukal malaku saffan saffa. Waje a yawma izin bi jahannam. Wannan zuwa da aka ce Ubangiji zai zo, dole mu fassara a matsayin Ubangiji zai zo. Waɗansu na yin tawili su ce ba wai Allah ne zai zo ba, al'amarin Allah zai zo. Wannan ya zama tawili kenan. Domin idan kun yi tawili a nan gurin kuka ce waja a rabbuka, abin da ake nufi amru rabbika, yadda yan bid'a ke cewa al'amarin Allah ne zai zo, ba wai Allah ne zai zo ba. Dan shi Allah baya halatta a ce ya zo ko ya tafi, ba zai yiwu ba. To ya za ku yi da ayar da ke cikin suratul an'ami? Yaya za ku yi da ayar da ke cikin suratul an'ami? Hal yanzuruna?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
A nan abu guda uku aya ta ba da bayanin zuwan su. Farko zuwan Ubangiji, abu na biyu zuwan mala'iku, abu na uku zuwan wani sashi na ayoyin Ubangiji. An gane ko? Wato zuwan al'amarin Ubangiji din kenan, domin sashin ayoyinsa al'amuransa kenan. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, kafirai akwai abin da suke jira in ba mala'iku su zo musu ba? Aw ya'ti rabbuka, ko Ubangiji ya zo musu yaushe? Ranar tashin kiyama, wajen rabbuka wal malaku saffan saffa kenan.
Na'am.
Aw ya'ti ba'du ayati rabbik, ko kuma wani sashi na ayoyin Ubangiji ya zo musu yaushe? Wani sashi na ayoyin Ubangiji da suke nuna kusantowar kiyama, kamar bayyanan Dujal, saukar Annabi Musa, bayyanan Mahadi, Annabi Isa, bayyanan Mahadi da sauransu. Ba'du ayati rabbika kenan. Yawma yati ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intazuru inna muntazirun. Mahallu shahid cikin ayar aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbika, lalle Ubangiji ne zai zo da kansa ba al'amarinsa ba. Tawili ne cewa al'amarinsa zai zo, amma yaya zuwan Allah yake, kaifiyar zuwan sa shi ya bai wa kansa sani, mu ba sani ba. Amma ya bayyana labarin zai zo, zai zo, dole mu gaskata zai zo. Fassara zai zo da wani abu daban ba zuwansa ba, ya zama tawili da bankar ayar Qur'ani da ƙoƙarin tusa mata wata mana wadda ba ita Allah yake nufi ba. Amma dole ka ba da labarin zai zo. Idan mutum bai ya tambaye ka yaya kaifiyar zuwan, sai ka ce ban sani ba, Allah ne ya bai wa kansa sani. Yayi bayanin zuwan amma bai yi bayanin kaifiyar zuwan ba. Ina fata an fahimta. Shine waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma izin bi jahannam. A wannan rana za a zo da wutar jahannama. To kaga a nan gurin ko da zuwa da wutar jahannama aka ce za a zo da ita, matambaye tambaye ka yaya kaifiyar zuwanta, sai ka ce me? Labari ne na gaibu, ban san kaifiyar zuwanta ba ne har sai na tuntuɓi wahayi. Abinda wahayi ya tabbatar in tabbatar, abin da wahayi ya shiru kuma in yi me? To da na tuntuɓi taskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, taska ta hadisai, sai na samu hadisi cikin Sahih Muslim. Manzon Allah ce yu'ta bi jahannama yawma izin wa ma'aha 70,000 zimam wa ma'a kulli zimam 70,000 malakin yajrunaha. Za a zo da wutar jahannama Tare da ita akwai ragama ko linzami 70,000. Kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ne ke jansa. Haka za a jawo ta a zo da ita farfajiyar kiyama. Wannan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Muslim, ba yadda na iya, dole in gaskata. To idan aka tambaya, to da za a jawo ta tana da kafafu ko ba ta da kafafu? In kafafu gare ta, kafafuwan nawa ne? In ce duk wannan wahayi bai ce komai akai ba. In ce tana da kafafu ƙarya ne, in ce ba ta da kafafu ƙarya ne. Me ya kamata in yi? Shuru. Dan duk abin da ya shafi gaibu zaka tsaya ne a daidai inda aya ta tsayar da kai ko hadisin manzon Allah. Ijtihadi baya shiga cikin lamurra na gaibu. Ka ko lamarin tashin kiyama gaibu ne, zaka takaita ne akan abin da Allah ya ba da labari ko manzon sai ba da haske akai. Waji a yawma izin bi jahannam, yawma izin yatazakkaru al-insan, a ranar dan adam zai tunani mai zurfi, yana lura da al'amura. Wa anna lahu dhikra, yaushe tunani zai amfane shi? Lokacin da tunani zai amfane shi ya wuce, shine a gidan duniya bai yi amfani da ƙwaƙwalwa ba, ya tunani mai kyau, ya tafi ya gurbataccen tunani. A lahira kuma ba zai masa amfani ba, ko da ya tuno, ko da ya gano gaskiya, ba su da amfani a lokacin. Sai ta
يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Ubangiji ta ce ya kulu ya laita ne, dan adam zai rinka cewa ya kaito na qaddamtu li hayati, ina ba ce na gabatar da ayyuka na gari domin rayuwata a nan ta duniya, a ta lahira. Ko kuma ya laita ni, ina ma a ce ni ɗin nan qaddamtu, na gabatar da ayyuka li hayati a lokacin rayuwata ta duniya, na yi ayyuka a can dan a nan in samu amfanin ayyukan da sakamakon ayyuka. Fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahad, a wannan rana babu wani mai azaba irin azabar Ubangiji. Wala yusiqu wasaqahu ahad, babu wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Ɗaurin da za a yi wa mutum a wannan ranar ya sha bamban da ɗaurin da duk wani mai ɗauri ya taɓa yi a rayuwar duniya a kowane karni cikin lokacin da ya wuce baya ko wanda zai zo nan gaba. Sai Allah ce mai
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ya ke rai wadda take natsatsiya, mai ba da gaskiya da Allah, mai gaskata manzan Allah. Wannan kira da za a yi wa rai natsatsiya, zuciya natsatsiya wadda ta natsu da imani, ta gamsu da alkur'ani da hadisi, ta gamsu da dokokin Allah a matsayin su ne tsari abin bi a rayuwar mutum ta shi kaɗai ko rayuwarsa da sauran jama'a, a rayuwarsa ta ibada ko rayuwarsa ta aure ko ta neman kuɗi ko ta siyasa. Mai irin wannan ran za a kira a yaushe lokacin mutuwa. Mala'iku za su ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ya ke rai da tsatsiya. Ce maka na tsatsi tun kana da rai a nan gidan duniya alama ce ta an maka bushara da aljanna. Dan aljanna wanda ba na tsatsi ba baya shiga ciki. Irji'i ila rabbiki, koma zuwa ga ubangijinki mana, radiyatan mardiya, radiya kina mai yarda da abin da zai baki na sakamako, mardiya kina a bar yadda a wajensa, radiyallahu anhum wa radu anhu kenan, shine radiyatan mardiya. Fadkhuli fi ibadi, je ki shiga cikin sahun bayina na gari, wadkhuli jannati, je ki shiga gidan aljanna. Allah sa mu cikin waɗanda za a faɗa musu haka lokacin mutuwa. Bishara ce Allah zai wa mutum tun lokacin mutuwa, kamar yadda waɗansu ayoyin cikin Alkur'ani suka nuna. To amma lokaci ba zai yi ba mu kawo su. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Dangane da maganar cewa 'yan aljanna ba sa bacci ɗin nan, shin wannan magana ba hadisi ba ne?
Wallahi ni ba zan iya tunowa ba yanzu, wallahu alam. Malam Ibrahim, ko ka sani? Sai yan aljanna ba sa bacci, ce ba hadisi ba ne, ni dai ba zan iya tunowa ba, na taba karanta maganar amma na manta. Malam Ibrahim yake cewa ya karanta cikin Hadal Arwah na Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ya kawo hadisi da aka tambaye annabi cewa shin yan aljanna suna barci? Sai manzon Allah ya nuna cewa Annawm akul maut, ai barci dan uwan mutuwa ne, ma'ana aljanna kuma babu mutuwa, saboda haka babu barci kenan. Ma'ana ya kawo shi dan kafa hujja da cewa ba a barci a aljanna. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, ni dai direba ne, sai ne hatsari har Allah wa yaron da na kaɗe shi rasuwa. To sai iyayen yaron suka yafe. To saura tsakanina da Allah. To don Allah malam, nake son abin bayani domin na cikin wannan matsalar a yanzu.
Za ka yi kafara kenan. Kafara ta hanyar yin azumi 60 a jere. Dama yantar da bawa mummuni ne, in ba bawa mummuni ka yi azumi 60 a jere, shine abin da ke tsakaninka da Ubangiji.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da ruwan sama, shin gaskiya ne abin da masu geography suka faɗi? Wai ita sama ɗin ne wato takan yi evaporation, wato tururi daga teku da sauransu ya tashi zuwa sama ya dunkule, sa'an nan ya narke sai a sami ruwa. Shin wannan magana gaskiya ne?
Ba wani nassi na shari'a da na karanta wanda yake ƙarfafa haka ko yake kore haka. Amma ni na san cewa tunani ne ba wai a yanzu ya faro ba, tun wajen shekara 1000 da ta wuce baya akwai wannan tunanin. Dai idan ka lura daga cikin waƙoƙin Mutanabbi, wanda Mutanabbi ya rayu a karni na uku ko zuwa na huɗu in ban manta ba, wato akwai abin da yake nuna haka. Lokacin da yake ziga Saifid Daula yake cewa kal badr min haythu tafattara aitahu yuhdi ila aynayka nuran saqiba kal bahri yulqi lil qaribi jawahiran judan wa yab'athu lil ba'id sahaiba. Kaga yake cewa kal badri ai kamar wata yake daren 14, min haythu tafattara aitahu, duk inda ka juya sai ga yana kallon ka. Yuhudi za ka same shi kai za ka gan shi, yuhudi ila ainaika nuran saqiba, yana baima idanunka kyauta ta haske, ma'ana na zuga Saifud Daula. Sannan kuma ce kal bahri yab'athu lil qaribi jawahiran judan wa yab'athu lil ba'id sahaiba, kamar teku yake na kusa sai ya masa ambaliya ya jeho masa zinariya ya tsinta, na nesa kuma sai ya aika masa da girgije na ruwa sama. Ma'ana yana baiwa na kusa kyauta, yana baiwa na nesa kyauta. To kaga a cikin wannan waƙa ta Sifar Daula kenan akwai wannan nazariya wanda take nuna cewa asalin ruwan sama wato ainihin daga teku ne yake tashi, bayan zafi yayi zafi sai kuma yayi kaza yayi kaza yayi kaza zuwa ƙarshe. Bambanci tsakanin mummunai da su waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke yi imani da wannan nazariyar, waɗannan al'amura gaba ɗaya suna gudana ne su da kansu ko kuma ta hanyar nesa. Mu kuma a mizanin mu musulmi waɗannan al'amura ne suna gudana ne da kaddarawan Ubangiji, shi yake gudanar da su gaba ɗaya. Tunda Allah ya nuna mana cewa ga yadda yake aiko da iska, wannan iska ita take tafiya da girgije kuma ya zubar da ruwan a inda ya ga dama, ya wuce da shi inda ya ga dama.